Ko da ke kafin ma mu je magana 'yan sanda, mu tsaya kan maganar abin da ya faru ɗin nan a Kano. Wasu suna cewa har wannan fushin da matasa a Kano suka je suka yi a gidanka, suka yi wannan abin da ake ganin kace kamar an yi maka barna ta biliyan 1 da miliyan 600 ɗin nan. Wasu suna cewa kamar kana shige da kudindini, wato kana shiga siyasar Kano alhalin kai ɗan jihar Katsina ne, kuma bai kamata kana shiga musu ba. Har a lokacin ma ka so ka kawo rudani ga wanda ya ci zaɓe, kuma kai waƙa ka cewa ne ya ci zaɓe. Me yasa ba za ka haƙura ba ka daina shiga tsoma bakinka a siyasar Kano?
Me shawara kake bani?
A tambaya ce.
A to ai nan matsayin na me aka san dan Najeriya, me aka ce dama ta ba, me aka ta ban dama man tsaya zaɓe a Kano. Shekara ta 20 da wani abu a Kano, shekara ta 20. Ƴaƴana wayanda na wanda ƙirga na gaya maka, me aka ce na haifi ƴaƴa tara a Kano, kuma duk suna nan a raye, alhamdulillah. Saboda haka duka me aka ce a dokar Najeriya bata hana wannan abun ba. Saboda haka babu siyasar Kano, siyasar mu ce. Ba wani mutum a Kano wanda zai gaya min babu. A faɗa a cikin suwaye manya manya a Kano. Gandujan nan na me aka ce ƴaƴana tara, shi ƴaƴan shi nawa a Kano? Kwankwaso ƴaƴan shi nawa a Kano? Ni ƴaƴana tara. Saboda haka idan rabawa za a yi, sai na fi samu. Ka gane? Abba ƴaƴan shi nawa? Ni ƴaƴana tara. Ka gane? Saboda haka babu wata magana da za ka yi ta magana, in dai magana Kano ce, Kano me aka ta tamu ce, kuma Kano tumbin giwa ce dama. Don da ka gani a Kano, idan ka bi sala ka je ka dawo, ka je ka dawo, ka gane, za ka ga duka mu ne gaba ɗayan mu 'yan Najeriya ne muka haɗa nan. Wasu ma 'yan wata ƙasar ne suka zo, amma dai ba a faɗa 'yan wata ƙasar ne suka zo, kuma sun zama 'yan Kano, muna tare.
Wasu suna cewa kamar saboda a irin abubuwan da suke faruwa da kai a baya-bayan nan, sakamakon tsoma baki da kake a siyasar Kano, kamar ka fara tunanin ma sauya wato mazauninka, ka tashi daga Kano ɗin dan dai ka yadda ƙwallon mangwaro don ka huta da kuda.
Ai tuna Allah ya sauya min gurin zama wani ai. Kawai dai ni ne na me aka ce abin da yasa, saboda su yaran da nake me aka nake tausayawa, nake ƙoƙarin kwatar su, me aka ce saboda wannan jiha ta su ce, garin su ne, dole in yi bakin gwargwado da raina in yi ƙoƙari me aka ce in kwato musu haƙƙin su. Duk abin da nake ganin zai zama daidai shi ya kamata in yi. Amma ni tunda me aka ce ina dan gidan shugaban kasa, kuma ina ni na wani zaman Kano? Ai zaman Kano sai dai in je in gaida me aka ce inda ake mutunci da wannan. Idan kuma siyasa ta tashi, mu je mu ba da shawara, mu faɗi abin da ya dace. Amma dai mu yanzu ai dole mun dawo me aka ce kusa da baba. Ba inda za a yi nisa da me aka ce da ba inda mutum ya nisa da mahaifin shi. Ai muna nan kusa da Bola Ahmed Tinubu.
To dama abin da wasu suka so su ji shine ya Rarara zai rayuwa a Kano, duk da ka ce za ka ɗan matsa Abuja, to amma ya za ka riƙa zuwa Kano inda jam'iyyar Kwankwasiya take mulki, bacin kayan jirgin da za ka yi wurin ka yaƙi jam'iyyar Kwankwasiya ɗin nan? Ya za ka yi rayuwa a ƙarƙashin jam'iyyar Kwankwasiya?
To wannan wani irin abu ne. Shi yanzu me aka duk wanda bai zaɓi jam'iyyar take mulki ba zai iya zuwa gari ba kenan? Ko kuma duk wanda baya yin jam'iyyar ba zai iya zuwa gari ba? To mu ma nan gurin sai mu ce duk wanda ya zo Abuja, jikin shi zai gaya masa. Ka gane? Tunda idan an ce Rarara kai ya je Kano saboda bai zaɓi gwamnatin da ke kan Kano ba, to sai mu ce mu ma nan gurin duk wanda ya san bai zaɓi Bola Ahmed Tinubu ba kuma ya zo nan garin, to lallai lallai jikin shi zai gaya masa. Saboda haka ya tsaya inda yake. Babu dokar Najeriya ce kowa yana da ra'ayin ya je inda ya ga dama ya zauna. Kuma ni ina da gida a Kano, ina kuma zaune a Kano, iyalaina suna Kano. Ma'ana ina gaya maka, mata na biyu yan Kano ne, kuma ‘'ya'yana tara suna Kano. Kuma ba wanda ko da ka da su Abuja, zan ya cewa a can aka haife su, suna da damar su yi duk abin da wani wanda yake a jihar, duk abin da mai aikata gwamnan jihar Kano, mai aikata kantoman da aka daura yanzu yake yi, su ma suna da damar su yi.
Assalamu alaikum al'ummar duniya. Sunana Sharif Kolomi, shugaban cibiyar bada magani ta Nurul Shabab. Nurul Shabab mun kure wajen bada sahihin magani cutar HIV. Ina masu fama da cutar HIV wanda ko shekaru nawa ne yayi a jikin mutum. Muna bada maganinsa kuma ana samun waraka cikin wata ɗaya da yardan Allah. Alhamdulillah, cibiyar Nurul Shabab bata saya a iya bada maganin HIV ba. Muna bada maganin istimna'i, biya wa kai buƙata, wasa da al'aura. Hakan yana haifar da rashin haihuwa, kankancewar gaba, rashin ƙarfi, saurin inzali, ƙarancin sha'awa, tare da yawan mantuwa, yawan kasala. Matsalar ciwon koda, hawan jini, hepatitis A, B, C, matsalar diabetes, Type 1, type 2, duk muna ba da maganinsa, cikin ikon Allah ana samun waraka. Muna ba da sahihin maganin sanyi, infection, gonorrhea, sanyi mai fitar da farin ruwa, kankancewar gaba, daukewar sha'awa, sanyi na mata, ciwon mara, rashin haihuwa, matsalar jinnu ko sammu ko sihir, duk muna warware su da yardan Allah. Cibiyar Nurul Shabab bata saya iya nan ba, muna tura saƙon maganinmu duk inda kuke a faɗin duniya insha Allah. Za ku iya samun mu a babbar ofishinmu da ke nan jihar Maiduguri, Borno State, Mafoni Tailoring Plaza, opposite gidan Mamman Shita, kusa da transformer, saman beni, shago mai nomba X63. Sannan kuma muna da reshi a jihar Kano. Za ku iya tuntubar mu ta waɗannan nambobinmu kamar haka, ko kuma za ku iya ɗaukar numban mu ta WhatsApp kai tsaye ku yi mana magana. Cibiyar Nurul Shabab tana marhaba da zuwanku, sai kun zo.